أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على نبي الكريم. ‘Yan uwa masu kallon mu a daidai wannan lokaci, muna tare da ɗaya daga cikin manya-manyan malamanmu da ke nan jami'a Islamiyya, ma'ana jami'a da ke ƙasar Madina ta musulunci ta duniya, ɗaya daga cikin matasanmu daga Najeriya, daga kuma jihar Filato, a Sheikh Kabiru Cidawa. Akramakallah, za mu so mu san wasu fa'idoji da Allah subhanahu wata'ala ya bada a cikin wannan gari ta Madina. Shin ya ya kamata mai zuwa ziyarar Madina ya yi? Ina da ina da ina ake ziyara? Ina ne sunna ya tabbatar da ziyara? Ina ne ba a zuwa ziyara? Ina ne ake addu'o'i a Madina? Ina ne ba a addu'o'i? Waɗannan za mu so mu ji daga gare ka, sannan kuma a ƙarƙare mana da ita kanta falalar Madina. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا daren 28 ga watan Zulqada, hijira ta Annabi sallallahu alaihi wasallam 1445, wanda ya daidai da 4 ga watan 6 meladiya a 2024, a wannan birni na Madina. A Madina gari ne mai daraja, gari ne mai kima, gari ne wanda suka tarbi Annabi sallallahu alaihi wasallam, suka kula da shi, ya zauna a cikinta, ya yi rayuwa shekara 10. Lokacin da mutanen Makka, Allah ke cewa wa kazzaba bihi qaumuka wa huwa al-haqq. Lalle mutanen Allah madauki sarki ya ba mu labari da mutanen Makka sun karyata Annabi sallallahu alaihi wasallam, suka ƙi karɓan da'awarsa a farkon al'amari, amma mutanen Madina suka karɓe shi har Allah subhanahu wata'ala ya yabe su. Walladina tabawwa'u ad-dara wal imana min qablihim yuhibbuna man hajara ilayhim. Suna son manzon Allah, suna son sahabbansa. Madina, Annabi sallallahu alaihi wasallam saboda falalanta, saboda kimanta, yake cewa wanda zai iya rasuwa a Madina ya rasu, ni ma'ana mai cetonsa ne, kuma ni ne mai ba da shaida a kan shi. Malamai sun yi bayani, suka ce tunda wannan ruwaya ya zamanto dukkanin wanda suka rawaito, rawahu saba, dukkanin sun tabbatar da wannan cewa manzo Allah yake cewa ni ne zan yi ceto a kan shi kuma zan ba da shaida a kan shi, au ashhadu alaihi, ma'ana zan cece shi ko in ba da shaida a kan shi. Malama suka ce idan mutum mutumin kirki ne, Annabi sallallahu zai ba da shaida a kan shi. Idan mutum kuma muqassiri ne, ma'ana mai imani ne musulmi, amma ya rage wasu ayyukan alkhairi, to Annabi sallallahu alaihi ya alƙawari in a Madina ya rasu zai cece shi ranar tashin alkiyama. Sannan ya ishi wannan gari daraja, ya ishe shi ɗaukaka a ce ga Annabi sallallahu alaihi wasallam iya cikin turbayan wannan gari, a ciki aka binne shi. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce in aka yi tashin alkiyama, ni ne wanda ƙasa za ta fara tsagewa in fito a cikin halittun Allah baki ɗaya. Manzo Allah a cikin Madina yake, kuma a cikinta zai miƙe ranar tashin alkiyama. Sannan sahabbansa akwai kusan 10,000 waɗanda suka rasu a nan, dukkan suna tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam a Madina. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi kanshi ce in ma kana da hali, man istata'a an yamuta fil Madina falyaf'al, duk wanda yake da halin da zai mutu a Madina ya aikata. Sheikh Aliyu Al-Qari yake cewa ma'ana wanda yake da daman ya zauna a Madina hatta yudrikahu al-maut, har mutuwa ta zo ta riske shi, to inda yanda zaka yi ka mallaki gida ka zauna a Madina, ko ka zama muqim, ka nemi iqama, ka yi zama na ka'ida a Madina har mutuwa ta riske ka, Annabi sallallahu alaihi wasallam ce ka aikata haka. Sannan manzo ce wal madinatu khairul lahum law kanu ya'lamun. Madina ita tafi musu alkhairi da mutane su kasance suna sani. Saboda falalar Madina, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam idan ya hango ta yi tafiya, zaka ji cewa wannan turbayan Madina ne, nan abin soyayyar mu ne garin Madina. Sannan magabata suna kimanta Madina, kamar Imam Malik bin Anas baya iya tafiya a Madina da takalmi saboda girmama wannan gari, saboda yanda yake kimantawa akwai annabin Allah sallallahu alaihi kwance a ciki, saboda yanda manzo Allah ya magana akan falalan Madina. Kai a Malikiya ma sun karhanta ka ci abu a Madina ka yar a ƙasa, suna ganin kamar ma baka girmama wannan gari ba. Sannan hadisi ya tabbata a cikin Ibn Majah da Imam Tirmidhi ta rawaito mana, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa game da falalar Madina, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ƙarfafa mu Ya nuna mana falalar Madina, ya nuna mana mutuncin Madina, ya nuna mana yadda ma'ana ya kamata mu kasance a Madina. Wannan hadisi ya inganta, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ƙarfafa mu ce wanda yake da hali, ma'ana zai mutu a Madina ko ya rayu a Madina, ya aikata. Naka kuma hadisin ya cikin Imam Tirmidhi, manzo Allah yake cewa na sanya Madina ta zama harami kamar yadda Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam ya sanya Makka ta zama harami, sannan kuma yi addu'a ga mutanen cikinta. Sai manzon Allah sassa ce ni ma na yi addu'a ga mutanen Madina, Allah ya sanya albarka a mudunsu da sa'insu. Naka wannan gari ne mai daraja, gari ne mai kima. Allah subhanahu wataala ya ƙara mana soyayyar Madina. Allah subhanahu wataala ya sa mu ta zuwa, waɗanda kuma suke ciki ko Allah ya kaddari zama, Allah ya ƙara sanya mana albarka, ya azurta mu kuma mu zamanto cikin muƙimai. Wanda bai taɓa zuwa ba Allah ya kawo shi. Wannan shine kaɗan daga cikin falalar Madina. Wanda bai taɓa zuwa ba Allah ya kawo shi ya yi ziyara kuma ya wuce Makka ya aikin hajji. Wannan kaɗan daga cikin falalar Madina kenan. Sannan mutum ya yi saɓo a Madina ana ruɓanya masa zunubi kamar yadda ake ruɓai, ba kamar saɓo yake a Najeriya ko a sauran wurare ko a Nijar ko a Kamaru ko a sauran ƙasashe. In mutum ya yi saɓo a nan, saboda harami ne, an mai da ita harami, Annabi sallallahu alaihi wasallam za a ninninka masa wannan zunubai. Wannan kaɗan kenan daga cikin falalar Madina. In muka ce za mu ci gaba da faɗa, bala ba za ta irgu ba. Domin Anas bin Malik na ƙarshe wata ne ce lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shigo Madina, a wannan lokacin sai da kowane abu yayi haske a cikin Madina. Tun haka Madina tana da falala wanda ba za mu iya kassare shi ba. Ya zama na dunkule ne na faɗe shi a kaɗan. Insha Allah lokaci yayi, a wani haɗuwan insha Allah za mu faɗa da wani.
Kafin ka karkare, za mu so mu san menene dalilin da alhazai suke zuwa Madina, sannan ina.
Na'am shi.